A gwamnatance aka yi approving. Ka ji wani abin da ya faɗi? Ya ce an yi approving ɗin ne a gwamnatin Muslim Muslim tickets. Jonathan an kawo abin, ya yi watsi da abin. Ya ce ba zai goyi baya ba don ya girmama addinin shi da al'adar shi da ƙasar shi. A zamanin gwamnatin Jonathan ya yi watsi da abin. Amma a wannan gwamnatin an yi approving.
Ƙasashe 37 suka yi watsi da
Ƙasashe 37 suka yi rejecting ɗin abun. Amma gwamnatin Muslim Muslim ticket ta halatta abun, to ta goyi baya. Ka san wasu kafirta mutane a wajensu yana da sauƙi.
Ana cikin wannan, gwamnati da zo ta rattaba hannu akan takardar da za ta goyi bayan luwaɗi, maɗigo, auren namiji da namiji, auren mace da namiji, zinace-zinace da tsiya, a taimaki Turawa su zo su shimfiɗa ɓarna a wannan ƙasa. Wanda ƙasashenmu, duk ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, galibin su sun ce ba za su yarda da wannan ba, amma Najeriya ta rattaba hannu ba da izinin mu, ba da yadda mu ba. Ina demokaradiyyar take?
Jiya muke samun labari cewa gwamnatin tarayya ta sa hannu akan wata yarjejeniya da ya ta da wata ƙasa da ake cewa Samowa, wanda ƙasa ce lalatacciyar ƙasa, tambaɗaɗɗiyar ƙasa, la'ananniyar ƙasa, tsinanniyar ƙasa, wanda ta yarje wa al'ummata da duk waɗanda suke goyon bayanta akan auren jinsi. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Wannan ƙudirin sun sha shigo da hi Najeriya, aka ƙi karɓar wannan ƙudiri na cewa za su ba da bashi ko za su tallafa wa Najeriya, amma da yarjejeniya da sharaɗin cewa sai an yadda da ƙa'idarsu da dokarsu ta auren jinsi.
Yanzu ga shi wani minista ne daga Najeriya sun je a ɓoye, wai sun je sun sa hannu, wai za su zo, wai za a ba su biliyon kaza na dala, amma fa abinda su za su baya za su koma luwaɗi, Allah ya tsare mu. Za su koma maɗigo, Allah ya tsare mu. Sai 'yan Najeriya da musulmanmu da kiristocin da wanda ma ba musulman ba bakin tun Najeriya ma ce ba mu yarda ba, jama'a mu ba mu yarda ba.